Lokaci zuwa lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba wa sahabbansa labari cewa abu kaza yana daga cikin imani, aiki kaza yana daga cikin imani. To daga cikin abubuwan da Annabi ya ba da labari, wani lokacin ya faɗa abu biyu, wani lokacin ya faɗa abu ɗaya, wani lokacin ya faɗa abu uku a tare. Don haka wani hadisi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda uku duk wanda ya same su a cikin zuciyarsa to ya samu alawar imani, kullum zuciyarsa ba ta zauna da ɓacin rai ba. Kamar Annabi, sahabbai sun ce, ya Rasulullah, wani aiki ne wannan? Sai Annabi ya ce musu, na ɗaya, mutum ya so Allah da manzon Allah. Mutum ya ji duk duniya ba wanda yake so fiye da Allah da manzon Allah, wannan mutum ya sami imani mai ƙarfi a ransa. Na biyu, mutum ya ji ya tsani kafirci, baya son kafirci, baya ƙaunar kafirai. Kamar a zo gabansa ne a hura wuta a ce zo ka shiga, mutum ya zai ji a ransa, yana ji yana gani a ce ga wuta shiga, mutum ba zai so ba. To Annabi ya ce wannan duk wanda ya ji ya ƙi kafirci irin haka a ransa to ya samu alawar imani. Na uku, Annabi ya ce a samu wani mutum ya ce ya so mutane guda biyu su ƙaunaci junansu dan Allah, su so junansu dan Allah. Wannan abu ne mai mahimmanci a musulunci. Zuciya mai kyau, ƙaunar juna don Allah, wannan abu ne mai mahimmanci. Don haka Annabi ya ce duk wanda ya samu waɗannan abubuwan guda uku a cikin ransa to ya samu imani mai ƙarfi, shi kaɗai zai dinga farin ciki, zai dinga murna, zai dinga walwala. Saboda me? Saboda yana da imani. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su yi ayyukansu ya zama na imani. Allah Ubangiji ka sa mu samu waɗanda mu so junanmu, mu gina soyayyar junanmu saboda kai. Wassalamu alaikum warahmatullahi.